Tana roƙo ga 'yan ƙasa duka, hankali ya komo gare mu, mu tsaya mu yi aikinmu na gina ƙasarmu. Hitinan nan, Ubangiji Allah ya gwada mana ƙarshen ta lahiya, a barta. Dan mutum in kana lissahi, ka diba da abin da ake waye da mu, tashin hankali ko ina, uwa na gudu da ɗiya ba ta san wanda za ta ɗauka ba, uba bai san wanda za shi da sauran yara ba. Tashin hankali bai da kyau, a bar shi. Saboda haka wannan ƙungiya ta tsohi ta leƙo abin da ku ba ku gano ba, tun da dama an ce abin da lattijo ya gano da zamne, yaro ko ya hau sauran beni bai ganin shi. To saboda haka ita wannan ƙungiya ta tsohi wadda aka ce ma Conseil National des Personnes Âgées tana roƙon 'yan ƙasa a yi maza maza da gauga a haɗa kai, a haɗa kai, a zamuna huri guda, a yi shawara, a ga abin da ke gyara ƙasa, a bar hitina. Bayan haka shi Conseil National des Personnes Âgées yana roƙo ga 'yan ƙasa duka mu komo ga hanya ta gaskiya, a zamuna a yi shawara, duk abin da ya ɓaci cikin shawara ana gyara shi. Cikin wannan zanga-zanga da aka tayin nan, a ciki akwai 'yan yara ƙanana, abin tausayi. Ya kamata mun jawo hankalin uwayensu su kula da tarbiyyar yaransu. Yaro ɗan ƙarami an jawo shi ya yi ɓanna, ya zo ya kashe dukiyar mutane, wani ma ya ji ciwo. Ku diba yanzu wannan yaran da an ka kama, wani uwa ma san da ɗan take ba, uba ba san da ɗa yake ba, shi uba yana can bai san da uwayen suke ba. Kowane alhakin ya isa a diba, mu komo ga tarbiyyar yaranmu. A barbarin yara saki haka nan, ko wacce musu kuti ku yi sai su yi ba da shawarar uwaye ba. Wannan sake-sake ya kamata a daina shi. Bayan haka nan kwansai yana roƙo ga 'yan ƙasa. Wannan mutanen da sun ka zamanto sun ji ciwo a cikin wannan tashin hankali da wanda sun ka rasa ransu duka, Ubangiji Allah ya kawo sauƙin abin. Wani sun ka rigaye mu, Ubangiji Allah ya cishe su aljanna firdausu. Wanda sun ka ji ciwo kuma Allah ya kawo musu lahiya. Saboda haka jama'a, a yi ƙoƙari a komo ga zaman lahiya, a komo ga zaman lahiya. Can fara magana mu mun gaya muku, mun kace muku abin da lattijo ya gano da zamana fa, yaro ko ya hau sauran bini bai gane shi. Saboda haka tuna bata da kyau. Conseil National de Personnes Âgées yana tsaye akan ko da cikin shawara na ma shi shiga a zamana lahiya. Ubangiji Allah ya kawo mana zaman lahiya a ƙasarmu. Ubangiji Allah ya sa ƙasarmu ta ci gaba. Allah ya kiyaye mu tashin hankali da rikituttukan da ke faruwa a cikin wannan.
Da za su ɗauki gaba bayan shi shugaban ƙasa Alhaji Muhammadu Isu ya ƙare, muke kiransu da mu matasa da mafi yawancin al'ummar ƙasa mu su gama kawunansu guri guda. Muna roƙonsu a matsayinmu na ɗiyansu, muna roƙonsu a matsayinmu na waɗanda mu ne za mu gadi wannan ƙasar, muke so su bar mana gado mafi kyau kamar yadda su ma aka ba su. Don akwai abu na uku wanda ya kamata mu ba da wannan ɗinmu na rasuwan nan da aka samu cikin wannan 'yar tarzoma da aka yi, mutane guda biyu waɗanda suka rasu, muna miƙa ta'aziyyar mu. Alhaji Muhammad Usman ya zama dattijo, kuma muna godiya da wannan dattijantakar da ya yi, kuma ya riƙe ta a haka nan kamar yadda ya hudi, kada a kira wani abu a ce waɗannan mutanen su suka kira wani tashi hankali. Babu inda shi Muhammad Usman ya kira tashi hankali. Don ka sai abu na huɗu wanda yake da mahimmancin gaske, waɗanda sarakai na gargajiya da su da malamanmu, waɗanda sarakan nan na gargajiya su ne suke tsaye a bisa kan wannan ƙasa tamu, yadda ƙasar nan za ta zamana lahiya, da su malamai da suke kira ta kowane fanni, za ku ga ana ta addu'a don ƙasar nan ta zamna lahiya, don saboda mu gurinmu na matasa da muka sa a gaba don gobe mu yi amshi wannan ƙasar, mu amshe ta cikin tsanaki da kuma fahimta ta juna da kwanciyar hankali.
Daga Damagaram sai mu zo jihar Maradi, inda a ranar Asabar ɗin da ta gabata mai martaba sarkin Kornaka Alhaji Abu Kure Jaku ya naɗa Lawal Buzu a mukamin turakin wannan masarauta. Sanda na tahi ya aiko da wannan rahoto domin ƙarin bayani.
Sarautar turaki, kamar sarautar Lamido ko Ardo, sarauta ce wadda ke da tushen gaske ta shugabantar makiyaya da sarkin Kornaka mai martaba Alhaji Abu Kure ya nada a ranar Asabar ɗin da ta gabata. Abu Kure ya bincika, ya tankaɗa, Ya zaɓo Alhaji Lawal Buzu domin naɗa shi a kan wannan mukami.
Turaki dai sarauta ce wadda ta ɗauko tushenta cikin sarautocin Hillani. Abin da ya samu ka naɗa shi, duk nauyin abin da ya shahi Hillani, duk matsalar su in ta wuce ke harɗawa, ta wuce ke chef secteur, sai Turaki ke kula da ita. Kwanciyar hankali ta tabbata. Ya kwatanta ma Hillanin Kornaka ke ƙasar ga tasu ce, wadda kowa shike da 'yanci, kowa shike da haki, kowa shike da kaya ciki, su ma suna da 'yanci, suna da haki, suna da kaya. Sai ka yi haƙuri, yanzu ka zan babba, sai an kai 3 heures du matin an yi kiran ka bisa abin da bai kai bai kawo ba, ka saurara kuma ka ba da amsa daidai da abin da ka lissafa. Adalci, mutum ko ɗan da ka aihuwa ne, in ya nuho ka da rashin gaskiya, ka yi lissafi ka ce mishi wani baka da gaskiya. Su ne abu biyu wanda ya kamata ka yi aiki da su don ka tsira mu tsira. To wanda duk ya san Buzu, ba ƙasar Kornaka ba ko ƙasar Nijar ko ina, ya taka rawa a zo a gani.
An gudanar da bikin naɗa Lawal Buzu a cikin alkarya mai armashin gaske. A wannan bikin na naɗa sarautar Turaki ga Lawal Buzu, an sami halartar ɗimbin jama'a, daga cikinsu shugaban majalisar shawara ta jihar Maradi Fata Bala, yan uwa da amanan arziki da suka yi wata hiyayya domin halartar wannan bikin. Bikin da ya dogara a kan al'adar naɗa rawani da ciroman Kornaka Isaka Hayatu da yarin Kornaka suka naɗa ma Lawal Buzu turakin sarkin Kornaka.
Godiya ga mai girma sarkin Kornaka, duk abin da ya shahi bunƙasa ƙasar Kornaka, na ba da kaina zan kawo tau gudunmawa na yin adalcin nan. Zan kawo tau gudunmawa na tabbatar da bunƙasa karkarar Kornaka. Zan kawo nau gudunmawa dangance da duk abin da ya shahi zai sa sunan Kornaka ya zamanto cikin masarautu wa'anda ake tabbatar da adalci, wa'anda masu zama cikin shi suna jin daɗin hulɗa, girma da arziki da ake yi da masarauta ta Kornaka. Makiyaya, kiran da nake a gare su, su zamanto suna cikin masu kokowa ƙasar Kornaka ta bunƙasa. Cikin kokowan nan shine a tabbatar da kwanciyar hankali. Da ilimi ake yin abubuwa da yawa.
Lawal Buzu tsohon kwamandan ne kuma ya yi ayyuka a kan fannoni daban-daban, mai haƙuri da juriya da sauraron koke-koken jama'a. Lawal Buzu zai ba da gudunmuwar shi matuƙa don ci gaban ƙasar Kornaka da kuma jamhuriyar Nijar, kamar yadda ya yi alkawari a cikin jawabin shi a albarkacin wannan bikin.